'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu na kusa da na nesa, da waɗanda za su kalle mu su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani, kuna kallon mu da sauraron mu ne daga masallacin Markazu Salafiya da ke nan kan titin Majarod, Tudun Wadar Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. A yanzu da muke magana mun shiga daren Litinin da ya daidai da daren 8 ga watan Safar, hijira na da shekara 1433, daidai da 1 ga watan Januwari shekara ta 2012. Wannan shine kaset na biyu daga cikin jeren giyar saƙo na fatan alheri da muka sanyawa farin saƙon fatan alheri zuwa ga ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, sakamakon alherin da ya same su kuma ya samu duk wani mutum
Aka
tsawon shekara 21, wadda wannan rabuwar kai ta ja wa ahli sunna musiba, ta ja wa al'ummar musulmi bala'i gaba ɗaya. Mutane don haka wannan haɗuwar, insha Allahu ta'ala, muna fatan wani mabuɗin alheri ne da Allah ya nufi ahli sunna da sauran al'ummar musulmi, har ma da waɗanda ba musulmi ba, insha Allahu ta'ala, a ƙasar. Domin zan iya cewa bayan almajiran Ɗan Fodiyo, waɗanda a wancan zamani shekara 200 da ta wuce ake kiransu aljama'a, ba a taɓa samun wasu jama'a da suka haɗu domin su yi wa addinin musulunci masu farar zuciya da kyakkyawar manufa da kuma fatan alheri irin mutanen da suka haɗa ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a tarihin Najeriya daga shekara 200 zuwa wannan zamanin. To ashe kaga irin waɗannan mutanen alheri, wasunsu sun kwanta sun rasu, wasu kuma suka fara faɗa a tsakaninsu. Akwai waɗanda suke shekara 30 da ta wuce matasa ne a garin nan su biyu, duk inda ka gansu kamar Imamu Ahmadu bin Hambali da Yahaya ɗan Ma'i, kamar Hassan da Husaini, duk inda ka gansu suna tare. Amma sai da suka shekara 21 ba sa magana da juna a nan garin. Amma da matasa ne, duk inda ka gansu a garin nan da, to in ka ga wannan tambayi ɗayan, in ka ga wannan to ɗayan na kusa, in ba haka ba ka tambaye shi ina yake. Duk wanda ya wa sunna rashin kunya a nan lardin Zazzau, kowaye sai sun dira ƙofar gidan shi, komai karatun shi sai sun je sun zauna sun tattauna da shi. Amma sakamakon wannan rabuwa sai da suka shekara 21 ba sa magana da juna. To kaga wannan musiba ce, domin hadisi ya tabbata sahihi a cikin Musnadul Imam Ahmad da Sunan Abi Dauda da Mu'jamut Tabarani, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa daren 15 ga watan Sha'abana idan yayi, Allah maɗaukakin sarki yakan leƙo duniyan nan sai ya yafe wa dukkanin al'ummar musulmi gaba ɗaya, sai dai mutane biyu waɗanda ba sa magana da juna. Kaga wannan musiba ce a ce irin wannan dare mai wannan daraja ya samu mutane biyu ba sa magana da juna. Sannan faɗan mutum biyu a zamanin sahabbai ya ja Allah ya ɗage Lailatul Qadari. Daren Lailatul Qadari ya sauka a wani dare, sai wasu mutane biyu sai suka fara faɗa, sai Allah ya ɗauke daren Lailatul Qadari. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, ai na yi marmaza na fito ne in faɗa muku Lailatul Qadari, sai kuma na samu wane da wane suna faɗa. Sai Allah ya ce ya fasa Lailatul Qadarin a yau, amma mai yiwa ta zama alheri gare ku, ku neme ta a 21, 22, 23, 25, 27, 29. Saboda haka musiba ce a ce musulmi ƙwaya biyu suna ainihin fada, balle suna gaba, balle a ce al'umma ce wadda Allah yake cewa wa in ta'ifatani minal mu'minina ha tatalu, sai ce fa aslihu bainahuma. Idan aka samu yanki biyu suka yanke suka ɓangare na mutane suna fada da juna suna yakar juna, Allah ya ce ku sauran musulmi da abin da bai shafe ku ba sai ku yi ƙoƙarin sulhu a tsakaninsu. Wannan aya ku aje min ita a matsayin bashi, zan dawo zan yi mana tafsirin ta, tafsirin da ainihin wato za mu fito da irin fiqhun da ke cikinta a cikin wannan munasaba a cikin jeren giyar waɗannan kasusuwa. Yan uwa musulmi, mai magana Abu Abdulrahman Muhammad Awal Adam da aka fi sani da Albani Zaria.
Zan yi wata matashiya kafin ainihin in fara wannan ainihin wa'azi nawa na yau, wanda shine a matsayin asalin wa'azin. Abubuwan duk da na gabatar a jiya a matsayin sharar fage ce da kuma muƙaddima ko shimfiɗa. Matashiya ta farko ita ce, don girman Allah, duk wanda ya saurari kaset ɗin jiya, kar ya karar da komai har sai ya ji kaset ɗin yau. Kamar yadda duk wanda ya ji na yau, kai ya karar da komai har sai ya ji na jiya, har kuma sai ya ji kaset ɗin da zai biyo baya da waɗanda za su biyo baya. A taƙaice, wannan matashiyar tana cewa ne kasusuwan da za a yi za su kasance guda huɗu zuwa guda biyar ko shida. To kafin kai wani comment, karka ce komai don ka ji ƙwaya ɗaya ko don ka ji wata magana, har sai ka daure ka tattara su, ka gama jin su gaba ɗaya. To sa'an nan in za ka yi wani ta'aliki sai ka yi. Idan ku har Allah ya jarabce ka da ƙuncin lokaci, ba za ka iya sauraren su gaba ɗaya ba, to ina baka shawarar bayan ka saurari ƙwaya ɗaya ko wata magana, to karka ce komai, ka ja bakinka kai ka yi shiru. Ina ganin zai fi maka alkhairi insha Allah ta'ala. Matashiya ta biyu, shawarwarin da zan bayar a cikin jeren giyar waɗannan kasusuwa da ake saurare, ina fatan duk wanda yake sauraren su da wanda zai karanta su, don girman Allah ya saurare su da idan basira, kuma ya wanke zuciyarsu, ya ainihin wato kalle su da ainihin zuciya mai haske. Kada ya ɗauki abubuwan da zan faɗi, kasantuwar ni ba ɗan cikin ƙungiyar ba ne, ya ɗauka cewa rashin sani ne, ko kuma suka ce, ko kuma kushe ne, ko kuma reni ne, ko ɗaya. Wallahi tallahi, shawara ce ta ɗan uwa musulmi masoyi ga 'yan uwan shi ainihin musulmai masoya. Matashiya ta gaba ita ce misalai da mai yiwuwa zan iya kaiwa ga bugawa a cikin waɗannan jeren giyar wa'azozi. Akwai wuraren da mai yiwuwa misalai za su kai in buga da makaranta ta mai suna Darul Hadisi Salafiya, ko kuma ni kaina, ko wani abu da ya shafe ni. To don girman Allah, kar wani ya ɗauka ina ƙoƙarin fifita makaranta ta ne ko ina ƙoƙarin fifita kaina, sai dai ƙoƙarin ba da shawara ne na ƙoƙarin wani abu da ni na gwada na ga ya ci a ɓangaren da'awa. Zan yi ƙoƙarin 'yan uwana ma su yi tarayya da ni akan wannan alheri. Matashiya ta gaba, wadda ita ce ta ƙarshe, ita ce jeren giyar waɗannan kasusuwa da kake kallo da kuma saurare, gaba ɗayansu haƙƙin mallakarsu na makarantar Darul Hadisi Salafiya ce, kuma makarantar ba ta halatta wa kowa domin ya je yana ainihin buga su, yana yaɗa su, ko yana sawwara su da kowace irin manufa, har sai ya samu rubutaccen ainihin izini da yarjejeniya tsakanin shi da shi da waɗanda suke jagorancin makarantar. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Domin neman ƙarin bayani dangane da matsalolin kaset ɗin, sai ka buga lambar wayar makarantar, wadda ita ce 08033117860. Zan maimaita: 080331178, sannan wato sai kuma 60. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Taken wa'azin, kamar yadda ka ji, farin saƙon fatan alheri ga ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. A jiya a cikin shimfiɗarmu mun gabatar da addu'o'i na alkhairai ga manyan malamai waɗanda suka gabata daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayansu da kyautatawa, har zuwa waɗanda Allah ya ɗauki ransu, waɗanda sun yi wa sunna hidima a ƙarƙashin sunan wannan ƙungiya mai albarka. Sannan mun kawo takaitaccen tarihin shi wanda ya kafa ƙungiyar, shine a Sheikh Ismail Idris Zakariya, Allah ya gafarta mishi. Kaɗan daga cikin manufofi da ƙudurori da muradun ƙungiyar Izala mun takaita su ƙwarai da gaske, amma za mu kawo su a gaba insha Allahu ta'ala. Ma'ana, menene manufofin wannan ƙungiyar? Waɗanne irin ƙudure-ƙudure take da su waɗanda take fatan ta cimma don su zama alheri ga al'ummar musulmi? Sannan waɗanne irin muradu ne ita ƙungiyar take da su? Sannan insha Allahu ta'ala, bayan mun gabatar da waɗannan bayanai a gaba, Za mu kawo hanyoyin da ƙungiyar ta tsara domin cimma waɗannan manufofi da ƙudurori da kuma waɗannan muradu na alheri. Sannan da bayani da muka gabatar dangane da irin jarabawar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗoro wa ƙungiyar, wanda yake aka samu malamai da shugabanni suka yi tsawon shekara 21 ba sa ga maciji da juna. Idan ba a manta ba, a jiya na yi ishara dangane da cewa na ɗauki Bauchi a matsayin wurin buga misali. Kamar yadda na kawo dalilai shine, Bauchi tana daga cikin wuraren da tsakani da Allah an karɓi Izala ga mutanen Bauchi suke ba. Alherin Allah ya kaiwa Imam Ibrahim Idris, wato limamin masallacin Gwallaga na yanzu. Ina yi mishi fatan alheri. Nake cewa a bakin shi na ji wata kalma da yake cewa mu mutanen Bauchi muna yin ainihin wato Izala ne saboda sunna, ba muna yin sunna ne saboda Izala ba. Rigiji gamci. Sai in ka iya balaga Hausa za ka fahimci maganar. Wato ƙoƙarin muna son mu yi sunna ne, garin haka muka shiga Izala. Kenan da zai bayyana cewa Izala ba za ta kai mu ga sunna ba, za mu batta. Ba wai muna neman yin Izala ne saboda ainihin sunna ba, amma a'a, ita sunna muka shigo mu yi a cikin Izala. Wannan kalmar ta shahara a wurin wannan dattijo, ya daɗe yana faɗinta. Don haka zan gaya maka, duk wani hadisi da kake jin ana shakka a aiki da shi, ka tafi masallacin gwala yanzu yanzu nan ne, sata izin da gaggawa kawai, ana gama faɗin shi ana fara aiki. Ran da mai wa'azi ya miƙe a masallacin Juma'a yana bayanin cewa riƙe sanda da limamin Juma'a yake bid'a ce, limamin yana zuwa sai ya karya sanda ya jefar da ya ce an daina riƙe ta. Bauchi kenan. In dai sunna ne, ki faɗaya kwala ne, ana haɗuwa kawai shi kenan, dama ita ake nema. Alherin Allah ya kai musu. To wani abin mamaki, sai da Izalar Bauchi ta rabu da shekara 3 sannan ma ta ƙasa gaba ɗaya ta rabu. Tun 1987 aka raba masallaci a Bauchi tsakanin jama'ar Malam Sama'ila Idris da ake ce musu 'yan masallacin Bakin Kura da kuma ainihin jama'ar masallacin Gwallaga, su ne 'yan asalin masallacin na asali. Matsalolin kuma da suka raba su su ne ishara a jiya, matsalar Ahalul Kitabi. Shin akwai ahalul kitabi ko ba za a ce iya cin yankansu ba? Za a aure su ko ba za a aure su ba? Malam Sama'ila Idris ya ce fau fau fau, babu Ahalul Kitabi a Najeriya, ba za a ci yankansu ba kuma ba za a aure su ba. Su kuma 'yan masallacin Gwallaga suka ce a akwai. Saboda haka nan da nan da matsaloli suka yi matsaloli, shikenan aka rabu tun 1987, kafin asalin rabuwar da ta faru ta ƙasa gaba ɗaya 1990 daidai. Shi yasa ka ji nake cewa shekara 21. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Amma ka san abin da zai baka mamaki? Ana sanarwa a rediyo cewa za a yi taron haɗa kai, dattijan nan da nake gaya muku jiya, Imamu Gida da Umar, yana ɓangaren Malam Sama'il Idris ne har zuwa rabuwar da aka yi. Ana cewa za a haɗe shi kenan, a masallacin Gwallaga ya sallah kuma shi kenan. Na gaya muku su ba su da matsala inda mutum yana tawili ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. In Allah ya so zan ci gaba da buga misalai da su, saboda akwai abubuwa da yawa a Bauchi waɗanda suke akwai ban sha'awa. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. To daga cikin shawarwari da na fara gabatarwa jiya bayan na gama muƙaddima, na fara ba da shawarwari dangane da harkar addini da kuma harkar ilimi da kuma matsalolin malamai. Waɗannan shawarwari da nake bayarwa, to gaskiya saboda Allah ina fatan su ne nake ishara akan cewa lallai a ɗauke su da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Idan jama'a ba su manta ba, a jiya na jawo hankalin ƙungiyar cewa lallai kira da take zuwa ga Alƙur'ani da sunna kira ne wanda yake kyakkyawa. Kiran al'umma su zama ahalin sunna daidai ne, amma sakamakon fitintunin Shi'a da Khawarij da Kadariya da suka faru a musulunci, kuma waɗannan ƙungiyoyi na 'yan bidi'a Suka ci gaba da kiran kansu su ma ahalus sunna. Har a nan kurkusa wani Tijjani As-Samawi ɗan ƙasar Tunisia ya rubuta a Shi'a hum Ahlus sunna, wai Shi'a su ne Ahlus sunna. To sai malaman Ahlus sunna original na gari, ba 'yan jabu ba, sai suka koma suna cewa su Ahlus sunna ne, amma a bisa manhajin salaf. To da an faɗi haka sai ɗan Shi'a ya shiru, saboda ɗan Shi'a zagin salaf yake, zagin magabata yake. Dukkanin malaman ɗariƙun sufaye zaka ji suna cewa kansu su ma Ahlus sunnati ne, tun daga 'yan Tijjaniya har Ƙadiriya. Amma ba za ka taɓa jin ya ce maka shi Ahlus sunnati ne a bisa tafarkin salaf ba. To don haka idan Ahlus sunna a yau yana son ya bambance kanshi daga waɗanda ke danganta kansu ga Ahlus sunna 'yan jabu, to dole ne ya ce shi Ahlus sunna ne amma a bisa tafarkin salaf. To tun da kake ba za ka ji 'yan ɗariƙu suna danganta kansu zuwa ga salaf. Ɗan Shi'a ko ɗan ɗariƙa ya danganta kanshi zuwa ga salaf, to zai ga tufka da warwara a cikin abubuwan da yake yi. Saboda haka ina kiran ƙungiyar da duk inda za ta yi kirarin Alƙur'ani da sunna, to ta ce a bisa tafarki da fassarar malaman farko. Uban ƙungiyar shine a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta mishi. Kamar yadda jiya na baku labari, an yi mishi tambaya, "Abubakar Gumi, kai dan Izala ne?" Ya ce a'a, shi uban Izala ne. Haka abin yake. Shi da kanshi duk sanda ya zo zai fara karatu sai ya tabbatar da wannan magana cewa kuma ba za ka fahimci Ƙur'ani da hadisi ba sai ka bi fassarar malaman farko, ma'ana sai ka bi fassarar salafu. To na gaya muku cewa har Ɗan Fodiyo duk wannan hayaniya da ya yi, daga baya ya dawo ya gane cewa ba daidai ba ce, sai ya dawo ya ƙayyade da awashi da cewa ƙur'ani da sunna amma a bisa tafarkin malaman farko, salafus salih. Ka karanta littafan shi, waɗannan maganganun suna nan birjik. Haka mai risala yake cewa wattiba'u salafi waqtifa'u atharihim, a rinka yi ana bin salaf, a kuma rinka tsayawa inda suka tsaya, to shine alkhairi. Wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Alheri gaba ɗaya ya tattaru a wurin ainihin biyayya da tsayawa ga abin da salaf suke a kai. Sharri kuma gaba ɗaya ya tattaru a ƙirƙire-ƙirƙiren da 'yan baya suka ƙirƙiro wanda ya saba wa malaman farko. Saboda haka wannan shine jan hankalina na farko da ne wa ainihin mutanen ƙungiyar. Ɓangare na biyu kuma, duk sanda aka ce mu ahli sunna ne, sai a marmaza a ce amma a bisa tafarkin salaf. To shikenan mun tabbatar da cewa e, ga inda muka dosa kenan. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Bin tafarkin salaf ba ƙungiya ba ce. Abin da ake nufi shine ƙur'ani da hadisin ba za ka fassara shi da ra'ayi ta zo daga Allah, daga annabin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. To a nan ne nake so zan ɗan tsaya, zan gabatar da ainihin wato wasu kalmomi guda biyar rak waɗanda zan yi sharhinsu da maganganun wani bijimin malami daga cikin malaman salaf, shine al'imamu Shekul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taimiyyat al-Harrani. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Waɗannan kalmomi biyar, kalma ta farko ita ce hasruhum masadiru talaqqi al-i'tiqadi fil kitabi was sunnati wal ijma. Ahli sunna na daga cikin ƙa'idar da suke tsayuwa a kai ita ce sun ƙididdige wa kansu cewa duk abin da ya shafi aƙida, duk abin da ya shafi bin tafarki, to sun tsayar ne kawai ƙur'ani da sunna da ijma'i. Ba a ɗaukar aƙida, ba a ɗaukar tafarki sai a waɗannan wurare uku. Amma in fatawoyi ne na fiƙihu, to ana iya tsallakawa a tafi ga ƙiyasi ko kuma fatawoyin malamai. Amma duk abin da ya shafi aƙida da bin tafarki, to ana takaituwa ne kawai ƙur'ani, sunna, sai kuma ijma'i. Ibnu Taimiyya ya faɗi yake cewa fadinul muslimina mabniyun ala ittiba'i kitabillah wa sunnati nabihi wa mattafaqat alaihi al-umma. Addinin Musulunci ko addinin Musulmi ya ginu ne akan bin littafin Allah da sunnar annabin shi da kuma abin da al'umma suka haɗu a kai. Fa hadhihi thalatha hiya usulun ma'asuma.
Kaga waɗannan abubuwa uku, ƙur'ani, sunna, ijma'i, to tsararru ne. Babu kuskure a cikin Alƙur'ani ko kaɗan, babu kuskure a cikin sunna ko kaɗan, babu kuskure a cikin ijma'i ko kaɗan. Duk abin da ya kai a ce wannan ƙur'ani ne, to babu kuskure a ciki. Duk abin da aka samo shi a cikin hadisi ya tabbata cewa ya tabbata sunna, abin da ya ma'i, to wannan abin babu kuskure a ciki. A ƙarƙashin haka, duk wanda yake ɗaukar aƙidar shi cikin ƙur'ani ku da hadisi da ijma'i, ba za a taɓa samun aƙidar shi tana da ainihin cikas ko koma baya ko wani tasgaɗo ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Wa ma tanaza'at fihi al-umma radduhu ila Allah war rasul sallallahu alaihi wa sallam. Ibn Taymiyya ya ce dan haka duk abin da al'ummar musulmi suka yi jayayya, sai su ainihin koma su nuna wa littafin Allah, ko su kai ga Allah, ko su kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shine zai warware musu ainihin rikicin, kamar yadda ainihin Alqur'ani ya bayyana haka. Ibn Taymiyya ya ci gaba da cewa wa laysa li ahadin an yansiba lil umma shakhsan yad'u ila tariqatihi. Bai halatta ga wani ya kafa wa al'ummar musulmi wani mutum wanda zai rinka kiran al'ummar musulmi su dawo su bi ɗariƙar wannan mutum ba, bai halatta ba. Wa yuwali wa yu'adi alaiha ghairin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kuma wannan mutum da za a kafa a ce a bi ɗariƙar shi, a rinka ƙauna da ƙiyayya a kan wannan ɗariƙa tashi, kowane ne in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba. Ko wani cikin sahabbai ka ɗauko ka ce dole a tsaya abu duk abin da Abubakar Siddiƙu yake a kai kaf shi kaɗai, to wannan bai halatta ba. Don haka kowane ne, Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi kaɗai ake riƙewa a ce al'umma ku tsayu a kan shi, a yi soyayya da gaba akan wannan biyayya hanya ta shi. Wala yansiba lahum kalaman yuwali alaihi wa yu'adi ghair kalamillahi wa rasulihi wa majtama'at alaihi al'umma. Sannan bai halatta ga kowa ya kafa wa mutane maganar wani a kanta za a mutu, a kanta za a rayu, a yi ƙauna da ƙiyayya a kanta, in ba magana Allah da magana Annabi ba, sai maganar da al'ummar musulmi suka haɗu ainihin a kanta. Bal hadha min fi'li ahlil biɗa. Yin haka to ɗabi'a ce da aiki na 'yan biɗa, allazina yansibuna lahum shakhsan, waɗanda zaka ga wasu sun kafa wa wasu wani mutum guda, au kalaman, ko kuma su aje wa wasu wata magana, yufarriquna bihi bainal umma, su rinka raba kan al'ummar musulmi da ainihin waɗannan irin maganganu ko kuma da irin waɗannan mutane. Duk abin da ya kawo hayaniya a cikin musulunci fa, ina son kusan cewa ba bin Annabi ba ne. Duk abin da ya raba kan al'ummar musulmi ba bin Alkur'ani ko hadisi ko ijma'i ba ne. Wani mutum ne aka kawo shi ɗan ƙasar waje, daga ƙasar wajen musulunci, aka kafa shi a cikin musulunci, aka ce sai a bi shine, sai wasu su ce za su bi, sai wasu su ce ba za su bi ba. Daga nan sai a yi ta rikici. Amma har yau babu inda aka kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce manzan Allah, wani musulmi ya tsalle ya ce ban yadda ba, sakamako kai ya rabu. Ba a taɓa samun wannan a cikin musulmi ba. Ashe kun ga duk abin da ke raba kan musulmi, to ba shi ne abin da ya haɗa su ba. Ba wani musulmi wanda ya taɓa cewa ba zan bauta wa Allah ba, kuma wasu suka goyi bayan shi, sakamakon haka masallaci ya rabu. Ba wani musulmi da ya ce ban yadda Muhammad manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, akan haka masallaci ya rabu. Ɗabi'a ce ta 'yan bidi'a, sai su kawo wani mutum sai su kafa, su ce a bi shi. To duk wanda ba zai bi ba kenan, sai kuma a ce kan musulmi ya rabu. Ashe in har ana son musulmi kansu ya daina rabuwa, to a daina kawo wasu mutane in ba manzan Allah ba da za a ce a bi, a daina kawo wasu maganganu in ba ayoyin Alkur'ani ko kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama waɗanda suka inganta ko kuma ingantaccen ijma'i, to waɗannan tabbas ba za su ainihin raba kai ba. To yan bid'a ko sai kaga sun zo sun kawo wata magana wadda yuwaluna bihi ala zalikal kalam aw tilka nisba wa yu'adu. Akan wannan magana za su ƙaunaci wanda yake kanta, a kanta kuma duk wanda ya ƙi sai su ainihin ƙi shi. Amma ita fa maganar ba ƙur'ani ba ne, ba ijma'i ba ne. Shi wannan da aka kawo ba Allah ba ne, ba Annabi ba ne, kawai wani ne aka ɗauko shi. Don haka sai a samu rabuwar kai.
Don haka ya ku 'yan uwa Ahlus Sunna, kun ji wannan yana daga cikin matashiya da zan fara yi, wadda in kun fahimci maganar da ne dangane da misalin Bauchi, shekara 3, 1987 zuwa 1990, aka raba masallacin Ahlus Sunna, waɗannan suka wanzu a asali, waɗannan suka koma wani wuri. Menene ya faru? Saboda an kawo wata magana wadda ta saba ma Alkur'ani, ta saba ma hadisi, kuma shi wanda ya kawo maganar a lokacin ya kafe akan sai abu maganar. Wasu suka mara mishi baya akan cewa yo dan menene ma kamar shi zai yi magana a ce kawai ba za a bi ba. Kun ji asalin abin da ya raba kan. Kawai aya ce ta ce ba za a yi aiki da ita ba, shine asalin abin da ya raba kan. To dole ne 'yan uwana 'yan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a guji gaba a kuma kiyaye irin wannan. Duk abin da ya tabbata Ƙur'ani da hadisi da ijma'i, to shikenan kowa ya yayyafa wa zuciyar shi ruwa, sai kawai sai a karɓa, shikenan sai kaga an zauna lafiya. Wannan magana tana nan a cikin littafin Majmu'ul Fatawal Kubra ta Ibnu Taymiyya, mujalladi na 20, shafi na 164. Har wa yau Ibnu Taymiyya ya ce: wahum yazinuna bi hadhihi al-usul ath-thalatha jami'a ma alayhi an-nas min al-aqwali wa a'mal wa min aqwalin wa a'malin batina aw zahira mimma lahu ta'alluqun bid-din. Su ahli sunna suna gwada duk abubuwan da mutane ke aikatawa a sarari ko a ɓoye, da duk abin da mutane ke faɗe a sarari ko a ɓoye, da ƙur'ani da hadisi da ijma'i, wanda duk yake da alaƙa da addini. In dai kai magana tana da alaƙa da addini, sai ahli sunna sai su ɗauko ta su gwada da ƙur'ani, su gwada da hadisi, su gwada da ijma'i. In ta yi daidai a ɗauka, in ba ta yi daidai ba a watsar maka. Idan kai wata fatawa ko kai wani aiki, ahli sunna sai su gwada da ƙur'ani da hadisi da ijma'i. In ta yi daidai a karɓa, in wannan aikin bai daidai ba sai a watsar maka. Haka asalin ahli sunna suke. Na haka yan uwa yan ƙungiyar Izala, sai ku yi ƙoƙarin riƙe wannan asalin. Shine asalinku, shine kirarinku. La ta'ata liman lam yuti illaha azza wa jalla. Hadisin Annabi ne sahihi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Dan haka Ibnu Taymiyya ya cike da cewa: wal ijma'u alladhi yanzabit huwa ma kana alaihi salafu salih. Ijma'i kuwa wanda yake kulluwa a ce an yadda da shi, shine abin da malaman farko suka haɗu a kai. Iz domin kuwa ba'dahum kasura al-ikhtilafu, bayan malaman salaf sun wuce, sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, to rigingimu da saɓani yayi yawa. Wani al'umma ta watse, kowa ya kama gaban shi. Amma yaushe ne al'umma suke akan addini ɗaya? Shine tun daga sadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya rasu, ya bar su akan addini ɗaya, har zamanin sahabbai, har zamanin tabi'ai, har zamanin tabi'u tabi'ina. Duk rabuwa da kake jin an ce an yi, ba rabuwa ce ta addini ba. Malaman salaf ba su taɓa rabuwa sun yi faɗa akan addini, wannan ya kashe wannan, ko wannan ya kafirta wannan, ko wannan ya ƙi cin yankan wannan, ko wannan ya ƙi bin wannan sallah ba. Rabuwar da ta same su rabuwa ce ta siyasa. Don haka ba ta tasiri ko ƙwaya ɗaya wajen wani ya kafirta wani, wani ya ƙi bin wani sallah, wani ya ƙi cin yankan wani. Wani abin sha'awa fa, suna cikin wannan ba ta kashin faɗa wanda har ya kai ga yaƙi. In mutum ɗaya ya faɗi matacce, duk sai su ɗaga takobin, sai kuma a yi mishi wanka, sai su haɗu a bayan limami ɗaya, sai a yi mishi sallah, su kuma tafi makabarta ɗaya su je su kai shi suna kuka. Suna cikin wannan faɗa sai ka ga ɗan wane ya taso ya kai saurayi, sai ka kira shi, saboda baka magana da uban don ba kwa shiri. Amma aka ce ba a magana shine ba a zaman hira, amma za a haɗu, assalamu alaikum, a miƙa hannu a gaisa, shikenan sai kowa ya gaba. Amma ba a shiri, amma za a yi sallama, za a miƙa hannu. In ya wuce sallah za a bi shi sallah, in an haɗu za a yi mishi sallama, amma a zauna hira ba a yi, saboda wannan yana bayan wane, wane yana goyon bayan wane. A haka in ka ga ɗan shi ya taso shekarar shi 17 ya isa aure, sai ka kira shi, sai ka ce kai eh, ka je ka gaya babanka cewa zan baka yata, amma ka ce kai zo gidana.
Sai kana karanta tarihinsu cikin Al'isaba, cikin ainihin wato abin nan, Al'awasim min Alqawasim fi tahqiq mawqif sahaba ba'da ar-rasul, wafat ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, na Malam Ibrahim al-Wazir, da littafin Siyar A'lam an-Nubala. Je ka gaya babanka zan baka yata, amma ka ce shi ko ya turo wani ko wasu waɗanda su za a iya sauraron su. In aka zo ɗaurin auren, shi uban zai zo sai ya tsaya can, "Assalamu alaikum." "Alaikum salam, Allah ya sa alheri," sai kauce cewa haka ya yadda zai ɗau yashi ya ba ɗan wancan, amma ba ya kyamar shi addini, amma matsalar siyasa ce ta haɗa su. Shi yasa abin bai yi tasiri ga komai ba. Da 'ya'yan suka taso kamar ba a yi abin ba, saboda ba su ga tasirin abin ba. Me yasa? Saboda abin bai lalata addini ba. Don haka 'yan Shi'a da ke cewa tarihin Musulunci na da kyau lokacin Manzan Allah na da rai, da ya rasu tarihin Musulunci ya munana, ƙarya ce wannan. Tarihin Musulunci bai munana ba. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya basu a kai na addini kaf ba su sauya komai ba, amma siyasa ce aka samu tashin hankali da rarrabuwa. Wannan kuma ba ta da alaƙa da ta ce wane ya kafirta, wane ba za a bi shi sallah, wane ba za a ci yankan shi ba. Don haka suka yi ta aure a tsakaninsu. Don haka 'ya'ya da jikokin Annabi da 'ya'ya da jikokin Abubakar da Umar duk sai suka rikide suka zama sirikan juna. Wannan ya auri 'yar wannan, wannan ya auri jikar wannan, wannan ya auri kanwar wannan. Haka suka cuɗe gaba ɗaya 'ya'yan waɗannan mutane guda biyar, 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama da jikoki, da 'ya'yan Abubakar da jikoki, da 'ya'yan Umar da Usman da Ali, sai ya zama gaba ɗaya sun cuɗe sun zama ɗaya. Duk wanda yake bibiyar karatuttukanmu na Sahihu Muslim, ko makon da ya wuce a muƙaddima sai da muka karanta, wani yana gaya wa wani irin haka: ga ka jikan Abubakar, ga ka jikan Umar, ya aka yi za a yi maka tambaya ka fito gidan malamai baka sani ba? Sannan Al'imamu Ja'afar yana cewa Abubakrin ya haife ni so biyu, saboda shi jikan Abubakar ne ta can sama, kuma ya sake zama jikan Abubakar ta ƙasa. Fahimta, malamai na ainihin wato farko su kansu a haɗe yake game da addini, amma fa wannan baya hana ka ji fatawar wannan na cewa a yi Fatiha a sallah dole ne a bayan liman, wannan kuma ya ce ba a dole ba ne in ba a jin karatun. Wannan ya ce a yi Bismillahir Rahmanir Rahim a bayyane idan sallar bayyana karatu ce, kuma ya ce ko ta bayyana karatu ce ita bismillah a yi ta a ɓoye. Wannan ana iya samun wannan. Wannan ba rabuwa ce a cikin addini ba, don wannan fatoyi ne, fahimta ce. Amma abin da ake magana, abin da ya shafi aƙida ko manhajiya, ba su da bambanci da juna ko kaɗan, kuma ba sa kyamar juna. Don haka ba su taɓa raba masallaci ba, ba su taɓa kafirta junansu ba. To a ƙarƙashin haka, idan har ka fahimci wannan da kyau, to abin da ake kira ijima'i, jama'a, ba shine yanzu ku tara wasu malamai a masallacin ku an ijima'i ba. A'a, ijima'i shine haɗuwar da waɗancan suka yi tun kafin rigingimu ya faru. To kuma duk abin da ake al'umma suke da buƙata a cikin addini, to waɗannan mutane sun gama ijima'i a kan shi. A ƙarƙashin haka babu wata matsala wadda za a ce in ba ta ba addini, amma kuma a ce Ƙur'ani bai magana ta ba, sunna ba ta zo da ita ba, ijima'i bai waiwaye ta ba. Babu wannan. Duk wasu matsaloli kuma da za su taso daga baya, waɗannan matsaloli marare ne akan duk abin da aka riga aka haɗu a kai. Na haka jama'ar Ahlus Sunna, musamman 'yan uwa 'yan ƙungiya, kunji ƙa'ida Ahlus Sunna ta farko ita ce ba sa ainihin wato gabatar da wani kowane ne akan Allah da manzan shi. Ba sa gabatar da wata magana kowace iri ce akan magana Allah da magana Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma akan ijma'i. Gaba ta biyu ta maganganun da nake ƙoƙarin kwararowa su ne at-tas'iyya wal khudu'u laha, sallama wa nassoshin shari'a. Duk ahli sunna aka ce Allah ya ce, to kawai shikenan. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na. Duk mutumin kirki, musulmi mumini, Ana cewa Allah ya ce, sai ya sallama. To wannan shine ainihin abin da ake so. Sannan kuma waɗannan nassoshi na shari'a, bayan ka sallama ka karɓe su, kuma ka rinka ladabi gabansu. Kar ka zo kana izgilanci ga waɗanda suka gaya maka. Eh to, tun da dai abin da kuka ce kenan nayi, ba dai rungume hannu bane, to na rungume, shikenan hankalinku ya kwanta. To ka sallama amma ba kai ladabi ga abin ba. Dole ne bayan ka karɓa kuma zuciyarka ta natsu, ka yi ladabi ga abin. Ba wai ladabi ne ga wanda ya faɗa maka ba, a'a, ladabi ne ga ita shari'a ɗin. To ahli sunna wannan na daga cikin ainihin alamominsu, at-taslimu lin-nusus shar'iyya wal ahli sunna. Bari ka ji abin da ainihin Ibnu Taymiyya yake faɗi. Yake cewa ahli sunna, ko da wannan magana mun ɗauko ta ne daga cikin littafin Dirasatun fil Ahwa'i wal Firaq wal Biɗa wa Mawqif Salaf Minha na Dr. Nasir al-Aqal, wani professor ne a ainihin ƙasar Riyadh. A shafi na 373 yake cewa ahli sunna yanzuruna lin nususi nazara taslimin wa id'an. Ahli sunna suna kallon nassoshi ne, kallo suke musu na sallamawa da kuma miƙa wuya, li'annaha min ash-shari'il hakim, saboda daga manzan Allah suke. Manzan Allah ko gwani ne, amintaccen Allah ne, duk abin da yake faɗi daidai ne, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Fala yanzuruna ilaiha bi'tiqadin sabiqin. Ahli sunna ba sa kallon nasoshin shari'a da wani ƙuduri wanda ya gabata, wato ba sai sun gama ƙudurce wata aƙida ko wata fatawa ba sannan ya zo yana kallon ayar yana gaya zai ya bankara ta ta dace da abin da ya gamsu. A'a, a cikin nassin ne aƙidar shi take fitowa, a cikin nassin ne fatawar take fitowa. Kafin nassin bai da fatawa, kafin nassin bai da ta cewa, sai ya ga nassin nan sannan nassin abin da ya ce sai ya faɗa. Ba wai sai ya ƙudurce sannan sai koma yana buɗe Ƙur'ani yana neman wace aya ce za ta yi daidai da maganar da ya riga shi ya faɗa. Ba haka Ahlus sunna suke ba. Wala ra'ayin mubayyat. Haka Ahlus sunna ba sa ainihin kallon nassoshin shari'a akan wani ra'ayi wanda sun kwana akan shi. Ka kwana akan wani ra'ayi, ka tashi sai ka zo kana buɗe Bulugul Maram kana ga ko za ka samu hadisin da zai goyi bayan ra'ayin. In ma babu hadisin, sai ka samu wani hadisi ko da tsiya ka bankar hadisin ya yi daidai da abin da kake a kai. To wannan ba ɗabi'a ce ta Ahlus sunna ba. Bi khilafi ahlil biɗa wal iftiraq, sabanin yan biɗa masu raba kan musulmi, lam yusallimu lin nusus ibtida'an. Su tun inda anfusihim, sai sun fara kudurci abu tukuna, sai ya fara ɗaukar fatawa ya yadda da ita. In an ce ina dalili, sannan sai fara laliban dalili ya ta kame kame. Au matbu'ihim, ko kuma ainihin wato sai ya ɗauko wata aƙida ko wani ra'ayi daga wurin waɗanda yake bi, sannan sai ya tafi laliban wannan magana ina dalilin ta yake. Summa akhadhu fil istidlali alaiha, sannan sai kuma ya ta ƙoƙarin ina zai nemo hujja, wa ikhda'in nususi laha, da kuma ƙoƙarin lankwasawa da bankara nassoshi har sai nassoshin sun yi daidai da abin da yake akai. Wannan alama ce ta yan biɗa. To kun ga wannan musibar, jama'a, na ɗaya daga cikin musibar da Allah ya jarabci ahli sunna da ita lokacin wannan saɓanin. Don haka dan girman Allah a kiyaye wannan dan kai ya sake samu. Shine mutum ya yi magana, a ce mishi ina ka samu wannan maganar, sai je talaliban maganganu. In ya kawo nan a ce wannan ba hujja ba ne, sai ce to duba nan, nan ma a ce ba hujja ba ne. Kaga tun farko da yana da hujja kwakwara, me yasa ba zai kawo ta ba? Saboda haka ahalus sunna baya yanke shawara akan wata magana sannan ya tafi neman dalilinta. A'a, yana duba Qur'ani ne, abinda Qur'ani ya ce shine mazhabar shi, abinda hadisi ya ce shine aqidar shi, abinda ijma'i ya ce shine fatawar shi. Dan haka kafin ya magana yana da dalili, da yayi magana sai ya nuna dalili, sai a zauna lafiya. Jama'a kun fahimta? To haka ahlus sunna suke. Sannan sai kuma Ibnu Taimiyya da ya zo yana magana dangane da Mu'tazilawa da Khawarij, yana bayani ya musu raddi da Murji'a. Waɗannan duk wasu 'yan bidi'a ne waɗanda ba mahalli ne yanzu na a tsaya a tattauna magana a kansu ba, sai dai ka samu karatuttukan da muke a Darul Hadithi suna nan ana ɗaukan su a kasusuwa na rediyo da kuma ainihin kasusuwa na DVD. Za ka ga mun sa musu suna Hamawiyya. Muna sharhin littafin Ibnu Taimiyya ne mai suna Alfatwal Hamawiyyatul Kubra. Muna fatan insha Allah ta'ala kasusuwa biyar a cikin wannan sharhi da muke wa wannan littafi insha Allahu ta'ala. Duk waɗannan ƙungiyoyi muna bi ɗaya bayan ɗaya, muna bayyana mecece aƙidarsu, kuma ina za a je a samu ƙarin bayani dangane da aƙidarsu. To da Ibnu Taimiyya ya zo yana raddi ga Mu'tazilawa, Mu'tazilawa sun fi daidai da waɗanda a yau za ka fassara su da cewa 'yan Kala Kato. Khawarij sun fi daidai da waɗanda a yau za ka ce 'yan Boko Haram. Murji'a kuma sun fi daidai da waɗanda za ka ce 'yan ɗariƙa a yau. Ina fata an gane. Waɗannan din na yi mana misali ne na kusa wanda a taƙaice za ka iya fahimta. Sai Ibnu Taimiyya ya ce wal maqsudu, a gaskiyar lamari abin nufi dai a nan, anna misla ha'ula'i, kaga ire-iren waɗannan 'yan bid'a da muka ambata, i'taqadu ra'ayan, sun ƙudurce wasu ra'ayoyi ne, sun mahamalu alfazal qur'ani alaihi, sannan sai suka koma suna ɗauko lafuzzan ƙur'ani suna ƙoƙarin kawowa su kare wannan. Kun tuna yau kusan shekara 30 a ƙasar nan wani babban malami ya ainihin fassara cewa abin da ya sa a wannan shekara aka yi rashin ruwa da fari da talauci saboda mutane sun ƙi karɓan ɗariƙa ne. Da ya tashi bayan ya faɗi wannan magana sai ce saboda Allah ya ce wa Allah wistaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa, ai da sun tsaya akan ɗariƙa da mun shayar da su ruwa mai yawa. To abin da zaka ce shine tsakanin saukar ayar da wannan magana aƙalla shekara 1400, ma'ana bayan ayar ta sauka da wannan ainihin doka sannan aka samu wannan fassarar ta zo, sannan aka samu waɗannan maganganu da waɗannan irin ɗariƙoƙi. To abin da za ka ce sai da ya ƙudurta cewa rashin bin ɗariƙar shi ta Tijjaniya ce ta kawo rashin ruwa. Me dalili? Sannan sai ya ce ai Ƙur'ani ya ce da sun tsaya akan ɗariƙa. Ɗan Ƙadiriya ma in ya so zai ce tashi ake nufi, ɗan Naqshbandiya shi ma zai iya cewa haka, ɗan Shaziliya shi ma zai iya cewa haka, kowa ma zai iya faɗin haka. Wannan yana daga cikin da'abul mubtadi'a, ɗabi'ar 'yan bidi'a shine sai sun faɗi magana sannan sai su je su samo nassin Alƙur'ani sai su bankara nassin, nassin dole ya goyi bayan magana su ko da tsiya ko da arziki. Sai malam ya ce walaisa lahum salafun min sahabati wattabi'ina bi ihsani. Sai kaga irin waɗannan abubuwan ba su da wani wanda ya gabace su cikin sahabbai, cikin tabi'ai ba wanda ya gabace su, wala min a'immatul muslimina. Haka cikin limaman musulmi irin su Imamu Malik, Imamu Ahmad, Imamu Shafi'i, Abu Hanifa, ba wanda ya gabace su, la fi ra'ayihim, ko a cikin ra'ayinsu, wala fi tafsirihim, ko kuma a cikin irin wannan tafsirin nasu. Sai ka rasa samun ina suka gano. Duk duniya ba inda za ka je ka karanta wani tafsiri wanda za ka ga an ce wa Allah wistaqamu ala tariqati, da sun tsaya da mun shayar da su ruwa. Na ce duk duniya dan girman Allah akwai tafsiri ƙwaya ɗaya da ya faɗi haka, Albani ne yake faɗin haka na Zaria. Ka kawo tafsirin mu gani. Duk duniya ba wani tafsiri da zaka je ka ga ya ce ma'ana at-tariqa a nan at-tariqatu tijaniya. Don in har akwai wannan tafsirin to 'yan Kadiriya kuma za su fito su raddi su ce a'a da mu ake, tamu ce ba taku ba. 'Yan Naqshbandiya su ma haka. To sai ka ga kenan maganan nan da Ibnu Taimiyya ya faɗe ta gashi yau kusan shekara 700, tabbas haka ne. Ibnu Taimiyya ya faɗi wannan magana a cikin mujalladi na 13 shafi na 358 cikin littafin Majmu'ul Fatawal Kubra. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Jama'ar Ahlus Sunna, musamman 'yan uwa 'yan ƙungiyar Izala, kun ji abu na biyu daga cikin ɗabi'ar Ahlus Sunna shine Ahlus Sunna suna sallama ma nassoshi na shari'a. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya san ɗan Izala a haka aka san shi. Duk inda aka ja nassi kaga mutum bai yadda ba Allah, to sai dai da wannan rikicin ya faru. Amma ɗan Izala original, in aka haɗu a Daura an je wa'azi, yana yin wani kuskure ka ce mishi a'a akwai hadisi, shikenan.
Ba sai ka faɗa hadisin ba, kana cewa akwai hadisi ya yadda, kuma za ka ji a garinsu ana musifa da shi saboda ya ce mun haɗa Daura wani ya ce akwai hadisi, saboda tsabar imani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka wannan siffa da ɗan izalan asali yake da ita, ita ce siffar asalin ahlus sunna. Don haka duk wani ɗan izala ya marma zai dawo kanta. Ana ce maka Allah ya ce, sai ka ce dama abin da muke jira kenan. Annabi ya ce, sai ka ce akan haka muke dama. Mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na. Mu'minai da an ce Allah ya ce, annabi ya ce, sai su ce mun ji mun bi. Babban malami al-Imam Shafi'i cewa yake: kullul ulumi siwa al-Qur'ani mushtaghila illa al-hadisi wa illa al-fiqh fi ad-din. Al-ilmu ma kana fihi qala haddathana wa ma siwa dhaka fa waswasatu shayatin. Yace duk wani ilimi in ba Qur'ani ba ne bata lokaci ne. Yace sai dai hadisi. Ilimi shine mu ji an ce haddathana, haddathana, haddathana an Rasulillah sallallahu alaihi wasallama annahu qala. Yace kaga ilimi kenan. Yace in ba haka ba bata lokaci da shirme. Jama'ar musulmi, in kai mu gobe akwai tattawa wadda